Aminci a gare ku ma'abota kallon shafina. Sunana Nabila.
Yau kuma na zo muku ne da bayani akan nau'ikan hular maza, ma'ana kowace da yanayinta da kuma nau'inta. Misali, idan namiji dogo ne, za ki same shi da hula ƙatuwa kuma mai tsawo, ma'ana daidai gamsarwa kenan. Idan kuma namiji gajere ne, za ki samu hular shi tana da kauri amma ba ta cika tsawo kamar na dogo ba. Idan kuma namiji yana da ƙiba, za ki samu hular shi ƴar ƙarama, ma'ana ba ta cika tsawo ba kuma ba ta cika kauri ba, ma'ana za ki same ta daidai daidai. Amma kowane namiji ya danganta da yanayin shi. Idan ko da a ce hular ka ba ta da tsawo, ba ta da kauri, ba ta da wani abu, idan har ka iya nau'in gamsar da mace, ko ta ina ka ɓullo mata, tabbas za ka gamsar da ita. Misali, idan dogo ne, ya zama na dogo ne amma bai iya kwanciya ba, bai ma iya sarrafa matar shi ba, to ba za ta taɓa jin daɗin wannan hula tashi ba. Amma idan har ya zamana Allah ya baka hula daidai kai, idan dogo ne kai, idan gajere ne kai, idan mai ƙiba ne kai, ya zamana Allah ya baka amma ka iya sarrafa ta yadda ya kamata. Za ka ga wani namijin, ga namiji har namiji a riga, amma idan ya tuɓe riga sai ka ba ma a nan ba, idan har ya fara mu'amala da ke, wallahi sai ki raina mai wayo, ma'ana bai ma iya komai ba. Za ki ga wani ma ko ma shan nono ma bai iya ba. To abin takaici ne wannan. Saboda haka maza, ko yaya Allah ya baka, ya zamana ka kasance jajirtacce wurin iya sarrafa mace. Ma'ana idan kuka keɓe da mace, kai zamana ka iya ɗan wasannin nan, ƙaddara burar ƙarama ce, ka zo ka yi wasa da ita, ta sa sha'awa sosai a ranta. Haka kenan kana fara saduwa da ita, za ta yi sauri buƙatar ta ta biya. Idan kuma ya zamana burar ka budurwa ce, kai kuma jarumi ne, kana da jajircewa sosai wurin iya sarrafa mace da iya biya mata buƙata, nan ma tabbas za ka mallaki matarka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ko dai yaya Allah ya maka halittar burarka, ya kamata mutum ya kasance yana gyara ta. Za ka ga wani sanyi ne ma yake ƙara ƙanƙantar mai da gaban, wani ma rashin kula ne. Abin takaici ma sai ki ga wani namijin, ga namiji har namiji, ga halitta har halitta, amma ya bari sanyi ya mai illa. Ma'ana ko da burar za ta miƙe, duka duka ba za ta fi minti 1, 2, 3 ta kwanta ba. To menene amfanin ta? Menene amfanin wannan? Idan zamana idan har kana da ita, ka dinga kula da ita, kana gyara ta. In kun tashi kun iya cewa kuna son mata masu tsafta, kuna son mata masu gyara, to kuma ba sai kuna gyaran ba? Ku gyara, ku gyara, ku gyara, ku gyara mana ita, don wannan ita muke buƙata. Ba wai kawai ki aure ki samu namiji, a'a, ya zama da ko munin namiji, komai kyan shi, in har ya iya sarrafa ki wurin kwanciya, ya kuma iya tafiyar da wannan burar da take jikin shi, tabbas za ki samu gamsuwa matuƙa. Ina nufin zai iya biya miki buƙata ta kowane fanni kenan. Sannan shi ma namiji ya kasance mai tsafta, mai iya gyarawa. Ka kasance kullum mai shan maganin basir. Dan shi ma basir tabbas yana rage ƙarfin gaban namiji, kuma yana hana ta miƙewa yadda ya kamata. Yadda ya kamata. Ko da za ta miƙe, ya zamana ta miƙe sosai, ko mun ƙanƙantar ta, ko mun girman ta, ko mun guntun ta, ko ma dai ya take. Ya zamana jikinka babu wani sanyi, ka kasance jarumi. Aƙalla idan ka hau kan matarka kai minti 30, to wannan tabbas za ka mallaki matarka. Amma kun bari sanyi ya lalata jikinku, basir ya lalata jikinku, ba ku iya minti 10 cikakke kan mace, wai ku kun yi releasing. To me amfanin wannan abu? Gaskiya maza kuma ya kamata ku miƙe, ku jajirce, ku nemi magani. Don kuma nau'in burar ku kala kala ne. Akwai doguwa, akwai guntuwa, akwai gajera, akwai mai kauri, akwai mara kauri. Ga dai yanayin su nan. Allah ya.